Shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, Alhaji Bello Shugaba, ya nuna rashin jin daɗinsa tare da Allah wadai ga waɗanda suke zubar da shara a magudanar ruwa da ke unguwar Mabera. Alhaji Bello Shugaba ya yi wannan jawabin ne yayin ganawarsa da wakilin Hausa Bakwai a gidansa da ke unguwar Mana Ƙarama. Ga bayaninsa kamar haka.
Yana ta gaskiya, a mutanen Mabera, dangane da aikin gotar da an kai Mabera, waton dukkan wani mutum wanda a ɗan cikin Mabera kaga yana zuba cikin shara cikin wannan gota, to ainihi dai ko dai ba ɗan Mabera na ba, ko kuma ainihi kila yana da wata mugunyar manufa dangane da jama'an Mabera. Domin in ba haka ba, in ba samnanci da lalaci ba, babu wani mutum wanda ka gani irin maƙudan kuɗin da gwamnati ta kashe an kai aiki irin wannan, har ya kasance yau a isko wani mutum saboda rashin kishi da rashin sanin ciwon kai a isko yana zuba shara cikin wannan wurin. To babu lalacin da kai wannan. Wannan aikin, kamar yadda al'umma duka suka sani, tun lokacin gwamnatin Bafarawa aka ta yunƙuri na a yi aikin ga, aka ta yunƙuri a yi aikin ga, Allah bai yadda ba. Bafarawa ya zo ya ƙara mulki ne, Allah bai ƙaddari an kai wannan aiki ba. Alu ya taho, kowace shekara sai an yi yunƙuri game da aikin ga, Allah bai yadda ba, har aka shekara 8 ba a yi aikin ga ba. Aminu ya taho cikin nashi jagoranci, Allah mai komi mai kowa mai yin wanda ya so lokacin da ya so, ya ba Aminu dama game da taimakawa wasu ƙungiyoyi na duniya da kuma gwamnatin tarayya, aikin nan aka zo Allah ya tabbatar shi. To babu wani shawarakancin da ya wuce aikin nan da aka yi shekara da shekaru tun lokacin mulkin soja aka fafafa game da aikin da Allah bai yadda ba. Yanzu a zo Allah ya tabbatar da aikin nan a yi muku shi, haka isko mutum saboda rashin kishi da lalacewa ya zan shi na kwasa shara yana zuba ciki. Wannan abin ashana, abin yin turna ga duk wanda ka irin wannan aiki. Kuma su al'ummar Mabera wajibi na gare su wallahi kowane mataki su ɗauka ma wanda sun kaga yana zuba shara wurin nan. Saboda haka ina kira ga mutanen Mabera su kula da ɓata gari da waɗanda ba su son to. Kiran da aka gare ni ga matasa, na farko dai su san ciwon kansu. Don duk wani abin da za su yi, sanin ciwon kai shi a farko, sannan su yi tsaye su nemi ilimi. Idan duk wada kaka son ka yi wani activities, ko na kasuwanci ko na siyasa ko na wani iri na, idan babu ilimi shi na da rangwame. Bisa ga wannan, nika kira ga matasa su dage su nemi ilimi, kuma idan suka samu ilimin nan su yi aiki da shi. Da fatan Allah shi mana jagora, Allah shi kama muna, shi muna mahita ga dukkan inda muka sami kanmu.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.